Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Binafa ce ta ce, "Ya Ahmad, kar fa a shiga masallaci." Sakinta ya yi ya ce, "Sai na dawo." Gyaɗa kanta kawai ta yi ba tare da ta ce uffam ba. Yana fitowa suka ci karo da Hajara za ta shiga kicin. Ko kallon inda take bai yi ba, ya kama kan shi ya tafi masallaci. Abin ba ƙaramin bawa Hajara dariya ya yi ba, tana mamakin muskilancin yayan nata. Amma kalle shi ya kama ya shige ɗaki sai yanzu yake fitowa. Murmushi ta yi ta shiga kicin tana mai matuƙar mamakin yayan nata. Mama tun safe ta kira wasu ƙannenta akan su je su duba gidan Ahmad wanda ke cikin GRA, shin komai an kammala? Kasancewar ana gobe biki, Uncle ya yi order ɗin kayan Binafa daga wajen Maman Fatima Collection, kayanta da aka yi. Dan a kai Safwan ya ce a bar su kawai Husna ta yi amfani da su. Shi ya sa Binafa da kanta ta ƙara selecting ɗin kayan ɗakinta. Suna zuwa suka ga komai tsaf, amarya kawai ake jira. Kakkaɓe-kakkaɓe kawai suka yi suka kulle gidan, aka ce da yamma Ahmad ya zo ya ɗauke ta su tafi kawai. Ƙarfe 5 na yamma Ahmad ya zo, wai ya zo tafiya da Binafa. Nan mama ta ce ai sai dare, ta ce ba da yamma ba. Zama ya yi dirshan ya ce shi kenan mama, idan 6 ta yi ba sai ku wuce ba. Mamaki abin ya ba mama, don a iya saninta Ahmad baya dogon zance, bare kuma ya saka maganar shi cikin barkwanci. Amma sai ga shi yau tana gani yana cikin raha da zolaya. Addu'a ta yi Allah ya sa ya ɗaure a haka, domin ko kaɗan ba ta son wannan muskilancin nasa. Can ta ce, "Ahmad, kawunka zai zo shi da matarsa gobe, yake faɗa min, shin ya san wacce ka aura kuwa?" Ɗan jim Ahmad ya ce, "A'a, don ban faɗa masa ba." Shi kenan, Allah ya kai mu goben. Amin ta ce, kiran Hajara ta ce ta kira Binafa ta ce za su wuce gidansu. Ɗakinta ta tafi ta je ta kira ta, jiki a sanyaye ta fito sanye da hijab. Kusa da ƙafar mama ta zauna. Idanun Ahmad kuwa a kanta, nan mama ta yi musu nasiha mai ratsa jiki tare da yi musu fatan alkhairi. Sannan ta ɗaura da cewar, "Ku tashi ku tafi, idan an kwana biyu zan zo na ga yadda zaman naku ke gudana." Binafa tashi ta jikinta a matuƙar sanyaye, har mota mama da su suna suka raka su. Ahmad ya ja su sai sabon gidansu. Suna zuwa ya nufi bedroom ɗinsa, kasancewar komai nasa a can yake. Ita ma Binafa nuna mata yi, sannan ya komo ɗakinsa don watsa ruwa. Yana gama wanka alwala ya yi sallah, sannan ya fito ya doshi nata bedroom ɗin. Tana zaune ta rabka tagumi tana tunani. Da sallama ya shigo cikin ɗakin, ɗaga kanta ta yi tana dubansa. Cikin sanyin murya ta amsa. Matsowa ya gab da ita tare da riƙo hannunta ya ce, "Ba za ki yi wanka ba?" Gyaɗa mishi kanta ta ce, "Yanzun da za mu taho na yi." Shiru ne ya biyo baya sannan ya ce, "Kin gama period ɗin ne?" Girgiza kanta ta tana kallon wardrobe ɗinta, tashi ya ɗauko mata wasu fitinannun night gown ya miƙa mata ya ce, "Tashi ki sa." Kallon kayan ta yi da kyau, ta ga daga da su gwanda babu. Kau da kanta ta ce, "Ya Ahmad, ka yi haƙuri don Allah. Ni ba zan iya saka kayan nan ba." Murmushi ya janyo ta jikinsa ya ce, "Please ki saka min su, nake so." Karɓa ta yi domin ba ta son yawan magana. Hijab ta ɗauka ta shiga bayi ta canza. Ta daɗe tana kallon jikinta, ganin da su gwanda babu. Hijab ɗinta ta maida ta saka ta fito hannunta riƙe da kayan da ta cire. Miƙewa ya zo har inda take ya ce, "Ya na ga kin saka hijab kuma?" Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ya Ahmad, ba zan iya fitowa da su haka ba, ni wallahi kunya nake ji." Ta ƙarashe faɗa idanunta suka ciko da ƙwalla. Ahmad ya ce, "Sorry sweetheart, please haɗiye hawayen nan kar su ɓata min kyakkyawar fuskarki." Murmushi ta yi, Ahmad hugging ɗinta yana ƙoƙarin cire mata hijab ɗin jikinta, tsam ta riƙe ta maraice fuska ta ce, "Please ya Ahmad." Murmushi ya sake ta tare da zuwa ya kashe musu fitila, da hasken wayarsa ya haska har ya isa gare ta. Masauki ya yi mata akan tamfatsetsen gadonsu, sannan ya fara ƙoƙarin zame hijab ɗin jikinta. Ganin da duhu ya sa ba ta yi masa jayayya sosai ba, sai dai yana ƙoƙarin cirewa amma tana noƙe jikinta. A haka har ya samu damar cire hijab ɗin, hannunsa ya saka ya rungumo ta. Nan take ya ji wani irin shock, rintse ido ya yi ya tashi tare da ɗauko wayarsa ya haska cikinta.
Binafa ganin yana haska ta ta saurin shigewa jikinsa, duk da shi ma jikin nasa babu kaya, daga shi sai boxer. Hakan da ta yi kuwa ba ƙaramin ruɗewa Ahmad ya yi ba. Cike da kasala ya kashe torchlight ɗin wayarsa. Da ƙyar ta samu Ahmad ya ƙyale ta, kafin ka ce mene bacci ya awon gaba da ita. Ahmad kuwa kasa bacci yana ta faman tunani akan Binafa. Duk da bai san mace ba, amma yana zargin kamar Binafa ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Numfasawa ya yi tare da sakin ajiyar zuciya, ko ma menene? Nan ba da daɗewa ba zarginsa zai tabbata. Ganin yadda take mishi wani abun kamar bata san komai ba a ɓangaren auratayya. Da wannan tunanin Ahmad ya rungume Binafa, shi ma bacci ya yi awon gaba da shi. Asuba na yi ya tashi ya nufi masallaci tare da gyarawa Binafa kwanciyarta. Binafa buɗe ido ɗaya ta yi, ganin ya fita ta yi saurin tashi ta shiga bayi. Ita ma ta yo tata alwalar domin jiya da yamma da za ta taho jinin ya ɗauke mata, ta yi wankanta a can. Sallah ta yi ta zauna akan daddumar ta fara addu'o'i kamar yadda take yin kullum. Jin motsi a wajen ƙofa ya sa ta saurin tashi daga kan daddumar, amma ina, Ahmad ya riga da ya ganta. Ganin kallon da yake mata ne ya sa ta duƙar da kanta ta fara nannaɗe daddumar. Zuwa ta yi kan two-seater ɗin da ke ɗakin ta zo ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa mata ba sai wani irin kallo da yake binta da shi, ita kuma ta kasa ɗago kanta ta kalle shi. Ɗaga haɓarta ya yi yana kallon fuskarta yayin da Binafa ta rintse idonta ya ce, "Me yasa kika yi min ƙarya?" In ina ta fara yi ba ta da bakin amsa mishi, marairaice fuska ta yi ta ce, "Ya Ahmad, ka yi haƙuri, ni wallahi tsoro nake ji." Tsoro? Ya maimaita kalmar tare da mamakinta na faɗan hakan. Rungume hannayensa ya ce, "Ko ni ne ba kya so?" Girgiza kanta ta yi cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Zaunar da ita ya yi a bakin gado tare da kashe musu fitila. Ya zo inda take ya ce, "Zan haƙura amma ba yanzun ba. Har sai kin bani haƙƙina tukun." Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfin gaske, shiru ta yi. Jin Ahmad ya fara lalubar ta, ɗan matsawa gefen shi ta ce, "Ya Ahmad, bacci nake ji, ka san jiya ban yi bacci da wuri ba, ga kuma yunwa ina ji." Ta faɗa hakan tana ƙoƙarin yi mai kuka. Kwantar da ita ya yi tare da rufa mata bargo ya ce, "Ki kwanta to, kin san an jima Maman Husna za ta zo." Gyaɗa kanta ta yi tare da lumshe ido alamun tana da buƙatar bacci. Murmushi kawai ya yi ya fita domin haɗa musu breakfast. Sosai Ahmad ya yi mamakin kansa ganin yadda ya haɗa musu breakfast babu wani mistake a ciki. Kayan breakfast ɗin ya kwasa ya kai mata har cikin bedroom ɗinta, yana ajiyewa bathroom ya nufa ya je ya haɗa ruwan wanka ya yi. Bayan ya gama ne ita ma ya je ya haɗa mata ya zo ya tashe ta, tashi ta yi ta shiga bayin ta je ta yi wanka. Duk da dai har yanzu gari bai gama wayewa ba. A ninniƙe ta saka kayan saboda Ahmad na cikin ɗakin inda ya ajiye musu kayan breakfast. Ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Kai ya Ahmad, shi ne baka bari na haɗa mana ba? Na ga Gimbiyar na jin bacci ne shi yasa na ce ni bari na yi." Murmushi kawai ta yi tana ƙoƙarin saka spoon ta ci indomin da ya dafa musu. Riƙe hannunta ya ce, "A'a, ba aikinki ba ne, aikina ne. In har ina gidan nan to insha Allahu ni zan rinƙa feeding ɗinki." Murmushi ta ta ajiye spoon ɗin yayin da Ahmad ya fara feeding ɗinta cikin so da ƙaunarta. Suna gama kammalawa Binafa ta tashi ta kai kayan kicin tare da kintsa wajen. Alwala Ahmad ya yi tare da umartar Binafa ita ma da ta je ta yi, ba musu ta je ta yi alwalar. Ahmad ya tafi masallaci raka'a biyu tare da ya masa sallah raka'a biyu tare da dafa Binafa ya fara jero mata addu'o'i. Sosai ya mata tambayoyi abin da ya shafi addini, babu gargada Binafa ta amsa mishi. Jinjina mata ya yi sannan ya tashi ya je ya kwanta, ganin Ahmad ya koma gado ya kwanta. Ya sa ta ce mishi, "Ya Ahmad, bari na je falo kar na dame ka." Yana daga kwance ya ce, "Ai tare za mu yi, tare kuma ya Ahmad, ka san fa ban daɗe da tashi ba, ni dai ban jin bacci." Ta ƙara shi faɗa tana daddaka ƙafa. "Hmm," kawai Ahmad ya ce. Tare da gyara kwanciyarta ya ce, "Zo mu kwanta." Ganin babu kalar wasa a fuskarsa ya sa ta zuwa inda yake. Tana turo baki. Kwanciya ta yi tare da juya mishi baya. Can nesa da shi, dariya ya yi mata, sannan ya matso kusa da ita ya rungume ta. Ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta yake, ta saurin riƙe masa hannu, muryarta na rawa kamar za ta yi mai kuka ta ce, "Don Allah ya Ahmad, ka bari, ba na so." Bai jira cewarta ba, Ahmad ya birkice wa Binafa, nan take ya fara kashe ta da zazzafar soyayyarsa. Kafin ka ce me, Ahmad ya fita daga hayyacinsa, ya yi nisa baya jin kira.
Duk da Binafa ita ma ta tafi wata duniyar, hakan bai hana ta jin tsoro da fargabar abin da Ahmad zai mata ba. Kafin ta yi aune ta ji Ahmad yana karanto addu'ar saduwa da iyali. Nan take Binafa ta fara yunƙurin tashi saboda tsoro da fargaba da suka dirar mata lokaci ɗaya, amma ina, ta kasa. Saboda ƙarfin ta da nashi ba ɗaya ba ne ba. Bayan awa 2 Binafa na hango sai faman dirzar kukan da take bilhaƙƙi, yayin da Ahmad ya rasa a ina zai saka kanshi saboda tsananin farin ciki. Ya ma rasa wata irin godiya zai ma Binafa. Ya yi matuƙar mamaki da shi ne ya fara buɗe Binafa duk da aure-auren da ta yi. Ya rasa wace irin godiya zai ma Allah Subhanahu wa ta'ala domin ya nuna mishi tsananin farin cikinsa tare da gode ma ni'imarsa a gare shi. Janyo Binafa ya yi a jikinsa, ta yi saurin zama kanta ta ci gaba da ta yi saurin zame kanta ta ci gaba da kukanta. Kallonta ya cike da tausayawa ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri. Ban ɗauka ke ɗin budurwa ba ce, shi ya sa na shige ki da ƙarfi, amma insha Allahu ba zan ƙara ba." Banza ta da shi ta koma gefe, tana so ta tashi amma ta kasa saboda yadda take jin matuƙar zafi. A ɗan tsorace Ahmad ya riƙe ta ya ce, "Ina za ki?" Harara ta zabga mishi da idanuwanta da suka yi jajir, ta yi banza da shi. Tasowa ya zo inda take ya gyara mata kwanciyarta ya ce, "Ina zuwa." Bayi ya ce mata ina zuwa. Bayi ya shiga ya haɗa mata ruwa zafi mai ɗan zafi ba sosai ba. Ya zo ya ce, "Ga ruwa can na zuba miki, ko za ki yi sitz bath? Na san za ki ɗan ji daɗin jikinki." Ƙoƙarin tashi ta yi, ya saki wata ‘yar ƙara cike da tsananin tausayin da ya ce, "Sorry, bari na taimaka miki." Ya saka hannu zai kama ta kenan ta yi saurin buge hannunsa. Ta fara ƙoƙarin tashi. Bai jira ta ba, ya sungume ta sai toilet. Yana zuwa ya ajiye ta ya ce, "Ki fara tsarki tukun. Sai ki shiga bayin, za ki ji daɗin jikinki." Da harara ta bi bayansa ta samu ta fara kintsa jikinta ko za ta ji daɗi. Ahmad zanin gadon ya cire ya ɗauko wani ya canza ya saka ɗayan a washing machine. Ya gyara gadon tamkar mace. Kazar da bata ci ba jiya ya je ya ɗauko tare da drinks ya ajiye mata ya fita. Don ya san muddin ya tsaya to ba za ta taɓa sakewa da shi ba. Yana fita wayarsa ta fara ƙara, yana dubawa ya ga mahaifiyarsa ce. Gaishe da ita ya cikin girmamawa ta ce, "Ga su Hajara nan za su kawo muku breakfast. Sannan ga yayana nan ya zo an jima kaɗan, zan saka driver ya kawo su gidan." Godiya ya mata sannan ya kashe kiran, ƙirjinsa na bugawa ta yadda Binafa da kawun nasa za su haɗu. Tabbas ya san akwai gwarama. Ɗakinsa ya koma ya kwanta, ƙaunar Binafa ta riga da ta mamaye mishi cikin zuciya. Shi ya gama tabbatarwa babu wacce za ta kai Binafa a wajen shi in har a 'yan mata ne. Tunani kawai yake ta yaya hakan ta faru da Binafa ta zo mishi a budurwa. Dama idan ta yi auren ba ta yarda da mazajen ne ko yaya? Sosai yake mamaki tare da farin ciki, babu wanda ya taɓa ganin Binafar tashi sai shi. Dama tun lokacin da ya tozali da ita, ya tabbatar akwai wani ɓoyayyen lamari game da shi da ita. Sai yanzu ya gane ko mene ne. Ba komai ba ne face Binafar tashi ce, haka ita ma Ahmad nata ne. Jin sallama a falo ya tabbatar da su Hajara ne suka zo, yana fita ya hango har da mahaifiyar Husna. Kawu kuma na waje yana jiran a yi mishi iso. Da fara'a ya ƙarasa wajenta ya ce, "Anty, amma kun sha sammako. Na ga yanzu 11 ta yi." Murmushi ta ce, "Kai dai bari, ai ka san baban naka da tafiyar sammako. Ya fi so mu je mu dawo a yau ne. Dama cewa muka yi bari mu zo mu ga amarya tunda auren babu shiri aka yi sa." Murmushi yana ƙoƙarin fita waje ya ce, "Bari na shigo da kawun." Yana fita ya hango su a jikin motarsa. Gaishe da shi ya sannan ya mishi iso zuwa cikin falon. Zama suka yi, Ahmad ya je ya ɗauko musu kayan taɓawa a baka. Ya haura upstairs don kiran Binafa. Yana tura ɗakin ya ji wani fitinannen turare na tashi daga ɗakin. Yana ɗaga ido suka haɗa idanu da Binafa, tuni ta yi saurin sadda kanta ƙasa. Saboda wata irin kunyarsa da Allah ya ɗaura mata haka take ji. Ta yi kyau abinta kamar ba wacce ta sha kuka ba. Zuwa ya rungume ta tare da manna mata peck ya ce, "Mun yi baƙi. Iyayen Husna ne daga Kedi." Haka kawai Binafa ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Veil ɗinta ta ɗauko ta yafa, ta yi kyau matuƙa yadda mai sauraro baya tsammani. A tare suka jero, kana kallon su ka ga sababbin ma'aurata. Kan Binafa na ƙasa har suka isa falon, duk da Ahmad shi ma gaban shi na tsananta faɗuwa. Domin ya san ko wane ne kawun nasa.
Zaunawa ta yi a kan one seater ɗin da ke falon. Su Hajara ne suka fara gaishe da ita. Ta amsa cikin sakin fuska. Kallon mahaifiyar Husna ta ce, "Ummi, ina kwana?" Amsawa ta yi cikin sakin fuska tare da zolayarta. Alhaji Mansur hankalin shi na kan waya, amma tun da ya ji muryarta, ya ji kamar ya taɓa jin mai irin muryar. Binafa ta buɗi baki za ta gaishe da shi kenan suka haɗa ido. Ba ta san lokacin da ta razana ba saboda tsananin tsoro da fargaba. Alhaji Mansur sai da ya kalle ta tsaf ya tabbatar ita ce ba wata ba. Ya tashi a tsananin ɓacin rai yana kallon Ahmad. Ahmad kanshi na ƙasa, Allah ya so su Husna sun fita daga ɗakin. Alhaji Mansur ya ce, "Ahmad, wannan ce matar da ka aura? Shi yasa ba ka so na ganta?" Ya faɗa yana nuna Binafa. Binafa kuwa ba abin da jikinta yake yi sai rawa. Ahmad cikin dakiya ya ce, "I kawu, ita ce." Furzar da wata iska mai zafin gaske kawu ya ce, "Wallahi in har ina raye ba za ka taɓa auren yarinyar nan ba. Dole sai ka sake ta. Me za ka yi da karuwa 'yar damfara?" Cikin tashin hankali Ahmad yake kallon kawun nasa lokacin da ya furtawa Ahmad Binafa karuwa. Ya daɗe yana nanata kalmar karuwa daga bakinsa. Matar Alhaji Mansur kallon sa cikin rashin fahimta, duk da ita ma tana cikin tashin hankali. Na jin furucin da mijinta ya yi akan Binafar ya sa ta cewar, "Ku yi min bayani, me ke faruwa ne?" Ta faɗa tana kallon Ahmad, Binafa da kuma uban gayyar Alhaji Mansur. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.